Madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, muke gabatar da wannan jawabi a gare ku cikin yanayi da na kaɗuwa da rashin jin daɗi kan yanayin tashin hankali da ke faruwa a yankunan ƙananan hukumomin Dala, Gwale, Nasarawa da Fagge da yankin ƙaramar hukumar Birni da kewaye na wannan jiharmu mai albarka. Wannan yanayi na rashin jin daɗi da tashin hankali da tuni Alhaji Abba Kabir ta daɗe tana shawo kansu a yanzu, amma matasa marasa kishin jiha su da al'ummarsu su suke dawo da waɗannan matsaloli, wadda wannan ke kawo mummunar barazana ga tsaron rayuwa da dukiyoyin al'umma a ƙananan hukumomin da abin da ya shafa, wato sassa na Gwale, Dala, Fagge da ƙaramar hukumar Birni da kewaye. Ina so in tabbatar wa dukkan mazauna waɗannan yankuna na ƙwaryar birnin Kano cewa wannan gwamnatin ba za ta zauna ta zuba ido wasu ɓata gari na ɗaukar doka a hannunsu ba, ma'ana suna hana al'umma gudanar da al'amuransu na yau da kullum ba tare da gwamnati ta ɗauki mataki ba. Gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ɗauki alƙawarin tsare dukiyoyi da kare rayukan al'ummar jihar Kano, wadda haka shine mafi muhimmanci. Kuma gwamnatin Abba Gida Gida tana yin duk iyakacin ƙoƙarinta ta kawo doka da oda da jajircewa wajen tabbatar da dawo da zaman lafiya cikin gaggawa da ɗorewar walwalar al'umma a waɗannan yankuna.